Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Ikara 24 TV. Barkanmu da saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna Ruhin Masoya. Shirin Ruhin Masoya shiri ne da ya shafi al'amuran soyayya wanda za mu dinga tattaunawa da samari da 'yan mata a faɗin Najeriya akan abin da ya shafi al'amuran soyayya da matsalolinta. Kana za mu ci gaba da za mu dinga bama masoya shawarwari akan abin da ya shafi dai soyayya. Yau a cikin shirin namu muna tare da matashin mawaƙi wanda aka fi sani da M Nasir Lason. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin yadda za ta wakana. Tare da ni Ismail Hamza Ismail Presdo wanda zan jagoranci shirin a halin yanzu.
Shi so sa'a ne kuma sannan alkhairi ne. Na samu gwanata wadda ke sharan kukana.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku, ga mu a cikin shirin Ruhin Masoya. Saboda haka kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu ɗan saurari gabatarwa daga bakin baƙonmu. Malam Nasir, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni sunana M Nasir Lason Ikara. Shi ne sunan da mutane suka fi sani na da shi. Amma ainihin full name ɗina Nasiru Bala.
M Nasir, ga ka a cikin shirin Ruhin Masoya na Ikara 24 TV. To M Nasir, a matsayinka na saurayi a cikin wannan shiri, shin ka taɓa soyayya?
Eh, na taɓa soyayya kuma yanzu ma ina kan yi.
To M Nasir, lokacin da ka fara soyayya, a wanne yanayi ka tsinci kanka a wannan lokacin da ka fara soyayya?
To gaskiya na tsinci kaina a yanayin soyayya ne tun lokacin ina makaranta. Sannan kuma lokacin da ina makaranta lokaci ne na yarinta, ba zan iya gane ya daɗinta yake ko zafinta ba. Sakamakon lokaci ne na karanta.
To M Nasir, kasancewar ka daɗe kana soyayya, kuna ta gwagwarmaya da masoya. A soyayyarka da kake yi da 'yan mata, shin wanne abu aka taɓa ma wanda ya ƙona ma rai a cikin zuciyarka kake jin shi ba za ka taɓa mantawa da shi ba a soyayya?
To maganar gaskiya, abin da ya fi ɓata min rai kuma ya tsaya min a cikin zuciyata wanda har gobe ina jin shi a cikin raina. Farkon soyayyata wacce na fara yi, wacce ita ce ta fara nuna min cewa ni mutum ne. Kamar abin da nake nufi a nan shine lokacin na gane cewa eh, yanzu soyayya nake yi. Ina soyayya da wata yarinya budurwata. Normal mun shaƙu sosai, muna soyayya yanda ya kamata kamar yadda aka san masoya. Domin ina matuƙar son ta kuma ita ma tana so na. To abin mamaki sai kwatsam abokina wanda muke tare da shi kuma sai na ga ya koma yana soyayya da ita. Abun ya tsaya min a cikin zuciyata sosai. Daga baya baya sai na fara tunanin cewa to shi wannan me yake nufi? Yana matsayin abokina sannan kuma ya je wurin budurwata yana soyayya da ita. Sai abin ya tsaya ya ɗaure mun kai.
Shi abokin naka.
Ƙwarai kuwa, na tafi ina mamaki. Baya ga wannan ban sa wata damuwa ta a cikin zuciyata ba. Domin ganin nake hakan kamar ba zai iya yiwuwa ba daga ita ɓangarenta. Domin idan ya yi min haka to shin zai samu karɓuwa a gurinta ko ba zai samu ba?
Gaskiya ne.
Sai na tsaya na dinga bin abubuwan a hankali. Daga baya sai na fara challenging. To shin ɗin ya samu karɓuwa ko bai samu karɓuwa ba? Duk da dai na fara ganin canji daga gare ta. Daga baya sai kuma abun ya fara zama mun eh, true life story. Da ina ɗaukar abun kamar a mafarki ne.
Amma ya abokantakar taku take, ta aminantaka ce ko kuwa dai abota ce ta hanya ko?
Eh to gaskiya zan iya ce ba aminanta yanda ake closely sosai ba. Amma dai mukan yi yawo tare wani lokacin, mukan ci abinci tare da ɗan sauransu haka. Kaga abokantaka ce mai ƙarfi ita ma.
To ina jin ka. Gaskiya ne, ina jin ka.
So sai na ga abin ya fara zama gaske cewa hakan fa ya fara ƙulluwa. Domin har ya fara zuwa wurin ta fira kuma tana fitowa su yi magana kamar yadda ni ma nakan je a baya. To kaga shi ma wannan abun wani alamu ne na samun nasara daga gare ta. Wannan abun ya taɓa min rai matuƙa domin ban taɓa tunanin hakan zai kasance abokina ya so wacce nake so kuma har ya samu karɓuwa a wurinta ba. Wannan abin ya sosa min rai a cikin rayuwata sannan har gobe bana mantawa da shi. Amma a iya yanzu gaskiya na manta da shi, sai dai kuma duk lokacin da wani abu ya faru irin wannan nakan tuna shi.
Wannan abun ya taɓa min rai sosai gaskiya.
To, M Nasir, duba da yanayin lokaci. Lokaci yana ta hararen mu, ina ganin kamar za mu ƙarƙare shirin a nan sai wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Amma za ka ɗan wace shawara za ka ɗan ba ma 'yan uwanka masoya akan abin da ya shafi soyayya?
Shawarar da zan ba wa masoya a nan shine, idan har ka san kana son budurwarka tsakani da Allah ne, to ka tsaya ka yi mata so na tsakani da Allah wanda babu yaudara a cikinsa. Domin ni a tunanina soyayyar gaskiya ita ce soyayya mafi inganci a rayuwa. In dai har ka samu wadda take son ka, kai ma kuma kake son ta, kuka kasance babu wata matsala a tsakaninku, to ku kyautata ma juna sannan ku yi soyayyar da wata rana za ku kai ga aure. Domin aure shine cikon burin soyayya. In dai har kana soyayya ba ka yi aure ba, zahirin gaskiya ba ka yi nasara ba. To amma dai ana samun jarabtuwa irin wannan, gashi an shaƙu sosai ana soyayya amma kuma sai ta zo babu aure. Domin wasu ma sukan ce wai soyayyar ta daɗe, aka daɗe sosai yawanci ba a yin aure, amma wannan magana ce kawai irin ta Hausa. Domin amsar wannan tambayar ma idan an yi ma kamar yana daga ainihin ba ma haka zan ce ba, sai dai in ce wannan wani ƙuduri ne ko kuma in ce wani abu ne wanda Ubangiji ne zai iya yanke wannan hukuncin.
Gaskiya ne.
Domin duk daɗewanku a soyayya, in Allah ya ƙaddara za ku yi aure, dolen dole sai kun yi ko da duk duniya za su hana. Idan kuma Ubangiji ya jarabce ku da cewa ba za ku taɓa yin aure ba, to duk sanda kuke ma junanku ba za ku taɓa yin wannan auren ba.
Gaskiya ne.
To wannan shawarar gaskiya tana da muhimmanci ga ka riƙe wanda kake so da muhimmanci, shi ma kuma ya riƙe ka da muhimmanci. Sannan ku kasance masu riƙon amana da gaskiya da kuma rufe sirri a cikin soyayyarku, sannan masu riƙon alƙawari.
To, duka duka a nan muka ƙarƙare shirin Ruhin Masoya. Saboda haka masu kallon mu, wannan shiri ne na masoya. Ƙofa a buɗe take idan kana soyayya, samari da 'yan mata, ku garzayo wannan cikin wannan shiri. Idan kana da wani ƙalubale na soyayya kana so ka faɗa wa duniya domin ya zama darasi ga masoya, sai ka zo wannan tasha. Mun sa lambar mu a akwatin talabijin ɗinku da ke kan wayoyinku, sai ku ɗau wannan lamba waya ku kira mu. Ku zo cikin wannan shiri domin ku faɗi ra'ayoyinku da irin ƙalubale-ƙalubalen da kuka samu a soyayya don ya zama darasi ga masoya 'yan baya. Mun gode.
Kaina kike mallaka ni shine.